Shirin namu na Kallabi tare da ni mai gabatar muku a kullum, Ummu Kulsum Abdul Adil. Kamar yadda kuka sani, shirin Kallabi shirin ne da muke tattaunawa da jaruman mata waɗanda suka kasance sun gina tasu sana'a kuma suka jajirce suka tsaya a kanta. Haka zalika a yau muna tare muku da wato ɗaya daga cikin waɗannan jaruman mata, amma kafin in gabatar muku da ita za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za ku ji ko wace ce. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda nake gaya muku, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi, inda a yau muke tafe da ɗaya daga cikin jajirtattun mata wadda ta kasance ta gina tata sana'ar ta kanta. Bari in kai ku ga ita. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
To Hajiya Umma, ko za ki iya ba mu takaitaccen bayani akan tarihin rayuwarki?
To, sunana Umma Bamalli. Ni na taso a garin Kaduna. Can na yi makaranta primary da secondary, na tafi Kano na yi university. Na zo nan garin Abuja na fara aiki. So a kan hanyar aiki na ne na ma fara kasuwanci na.
Masha Allah. To ya aka yi kika fara wannan sana'ar taki?
To, a kan hanya, kamar yadda na faɗa, kan hanyar neman kayan zuwa aiki na musulunci wanda dai za ka iya sawa comfortably ka je aiki. To a ta nan ne ina saiwa kaina, mutane sukan gani, ƙawaye sai su ce in kawo musu, abokanan aiki su ma sai su ce in kawo musu. To daga nan ne silar da ya sa na fara wannan kasuwanci.
Kafin ki fara, shin akwai wani ƙalubale da kika fuskanta a lokacin da kike shirin fara sana'a?
Eh to, ƙalubalen da dai na fuskanta kafin in fara shine samo wa'innan kaya daga ƙasashen da nake kawowa da su. Mainly dai daga Turkey nake kawo wa'innan, na fara lokacin nake kawowa. So kafin ka samu mai kyau sai ka bincika, ka bincika, wasu ma za su cuce ka, mayaudara ne kamfanoni, in ba ka je da kanka ka same su ba ka siya. Sai su turo maka abin da ba shi ba. So da yake online ne muka fara, babu wani wahala sosai. In banda koyan yadda za ka saka a filin Instagram ake posting lokacin. To ta nan ne dai ka koya ko ka samu wanda zai dinga saka maka hotuna. Daga nan dai muka samu mutane suka fara bin mu.
Ya kika samu wannan ra'ayi na kafa sana'ar taki?
Yadda na samu dai ra'ayin shine saboda akwai buƙatan irin wa'innan kayan. Matan arewa, matan musulmi, yanzu mata ma dai in ba wanda ma ba musulmi ba suna son irin wa'innan kayan.
Haka ne.
Masu mutunci. So akwai need ɗin. Ana kullum ana nema, ana nema, sai kai ta yawo a gari ba za ka same su sosai ba a wannan lokacin da muka fara. So muna zuwa mutane suka karɓe mu hannu biyu, kullum a ce ka kawo wannan ko ka kawo wancan, da haka da haka dai har muka kawo yanzu.
Masha Allahu. Ta ya aka kika samu wannan suna da kika sami shi na Trendy Outnet?
Eh to, kin ga shi Trendy Outnet, trendy yana nufin wani abu mai kyau, mai ƙayatarwa na zamani. Daga nan na samu. So Outnet, Trendy Outnet. Daga nan dai saboda da kaya, kayayyaki ne kala kala, dogayen riguna, skirts, gyaluluwa, sets, suits haka, dogaye, duk sun buƙaci, sun ƙunshi kaya kala kala.
Ƙunshi, eh.
So daga nan dai muka samu wannan suna.
Masha Allah. To yaya yanzu iya sana'a taki iya na Abuja ne ko kuma kina iya aika su garuruwa da dama, tunda kin san yawanci ma'aikata suna buƙatar irin wannan, musamman ma'aikata ma da suke ba da nasu ƙa'idan kalan kayan da za a saka? Wasu ma'aikatan za ki ga yawanci irin atamfa da leshi sai ran Juma'a ake bari ka saka shi.
Ba garin Abuja kaɗai muke tura kaya ba. Duka Nigeria muna tura kaya, har waje da Nigeria ma muna tura kaya. Muna using different delivery companies da muke turawa. Duk inda mutum yake ya buƙaci kaya, za a tura mashi.
Masha Allah. Me ke ƙara miki ƙarfin gwiwa Wadda kike jin baki so ki bar wannan sana'a?
Wallahi saboda irin matan da nake mu'amala, nake haɗuwa da su akan wannan sana'a.
Masha Allah.
Kullum suka zo, kullum ka haɗu da wata, za ta gaya maka irin abin da take fuskanta, sai ta ce, "Oh, ashe akwai irin guri haka da za ta zo kawai kaya kala kala, idan na zuwa aiki ne za ta samu, idan na sports ne za ta samu."
Duka.
Yanzu kamar wannan lokacin sai ki ji mata da yawa saboda health reasons suna son su fara swimming, babu kayan swimming wanda zai rufe masu jiki. Duk muna da su, sai kiga ana ta tambaya. Ana samu. In na zuwa ɗan outing ne, za ka ɗan je ɗan wani biki ko kana da wani birthday ko wani abu haka, duk akwai su kala kala, muna da su. So suna jin daɗi. Irin abubuwan da suke samu, sai su ce da sai ka yawo shaguna wurin huɗu biyar kafin ka samu abu ɗaya can, ɗaya biyu can, ɗaya can wanda za ka iya sawa ya rufe ya suturta ka.
Gaba ɗaya.
Yanzu ko duk gashi nan ka samu under the same roof. So irin wa'innan abubuwan suna sa ni in ji ina farin cikin cewar eh, okay, na sa wani ko wata kai ta ji daɗi saboda duk inda za ta shiga, za ta shige shi kai tsaye.
Haka ne. Ba tare da wani shakka ko wani wannan ba. Kaya ne da ya rufe mata jiki gaba
Kuma she's well presented. Duk inda ta je za a kalle ta a yaba.
Eh, masha Allahu. To a cikin wannan sana'a taki, shin akwai wani ƙalubale da kike fuskanta, musamman ma kin ga matsala na aure da yara, ta yaya za ka yi ka je shago ka dawo gida ka ɗaura abinci duka dai? Ga aiki ma hala in kana wani aikin kuma na gwamnati.
Shi yauwa, ƙalubalen dai shine idan ko ka sa gauta biyu a baki ake cewa, kana aiki kuma aikinka is demanding, kuma ace kana running a business. But gaskiya ni a yanzu alhamdulillah babu wani ƙalubale saboda bana aiki, aikina shine kawai business ɗina. Ina kuma da ma'aikata da ka sa su a hanya kai training, kai ma kuma za ka je aikin, so komi dai a sauƙaƙe yake, za ka je ka yi aikin. But kai ka san aikin kanka ne, so ka san yadda za ka tafiyar da komai. Komai ka yi balancing ɗin shi.
Masha Allah. To bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, za mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo kuma za mu ci gaba, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kamar da kuke kallo, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi, inda muke tattaunawa da fitacciyar matar da suka yi fice wajen sana'arsu, wato Hajiya Umma, wadda aka fi sani da Trendy Outnet. Hajiya Umma, me kika fi so a cikin wannan sana'ar naki?
Wallahi abin da na fi so shi kanshi siyo kayan. Because can ni ina son shopping. Yadda za ka je ka zaɓo abubuwa masu kyau, masu quality, da kuma shi kanshi yanzu mun fara ma ɗinki saboda akwai certain wasu matan that kayan siyan da muke siyarwa saboda ko sizes ɗinsu babu. So dole muka zo mun fara yanzu wannan shekarar 2022 mun fara ɗinkin kaya.
Gaba ɗaya.
Mun kawo wasu in January skirts, ana ta so ana yaba saboda ka samu in kana sana'a dole ka jajirce ka yi abin mai inganci.
Haka ne, haka ne.
So mun yi kuma wallahi mutane suna ta farin ciki. So abin da ni nake so, na fi so kenan a sana'ar, ka yi abu kuma mutane su yaba, babu ha'inci a cikin lamarin.
Sosai ma.
Ko menene kai satisfying customer ɗinka, in customers ɗina suka ji daɗi wallahi ni ma ina jin daɗi.
Masha Allahu. Shi kayan kina fita waje ne ki siyo su, ko kuma a yanzu da kika ci gaba alama kawai dai a turo miki su?
Eh, wani lokaci mukan fita. In ga saboda yanzu su COVID abubuwa, tafiya ba kamar da ba. Muna fita kuma ka san in kin san ka riga kana da established contacts, kamfanoni sai su turo maka. Ba koyaushe a ce sai ka yi tafiyan ba. Kana tafiyan from time to time kuma in between za su turo maka, kuma muna yin ɗinki. Still manufacturing ake sai a kawo.
Amma yanzu a yanayin ɗinkin akwai Irin waɗanda suka ma fi son shi ɗinkin, ko kuma kun fi samun har yanzu kasuwa a asalin ready made ɗin?
Wallahi duka ana sa, duka kowanne yana tafiya. Saboda shi ɗinkin mun fara ai abubuwa kala kala da yawa ne. So wanda muka fara ana so, kuma nan gaba za mu ƙara designs. So komi daki daki muke bin shi.
To Hajiya Umma, a yanzu akwai ƙalubalen da kike fuskanta a sana'ar taki ta yanzu, ko kuma komi yana tafiya daidai?
Gaskiya babu wani ƙalubale yanzu can da nake fuskanta. Komai yana tafiya yadda ya kamata.
Ko na customers?
Alhamdulillah.
Saboda kin san customers sai a hankali.
Wallahi alhamdulillah. Ai
Mutum zai ta miki nawa ne, nawa ne, how much, how much, how much.
Wataran dama dole za ka ɗan samu irin wa'innan. But in aka musu bayani, ko su wanda suke zama a shago idan bana nan, suna musu bayani, kuma su ma sun sani ai sukan yi tafiya. Sun san yadda suke siyo abubuwa. So da an ɗan gaya musu, an musu ɗan bayani, shi kenan an wuce wurin.
Masha Allah, kin san dama yawanci ana yawan cewa yawanci yanzu ƙalubalen da masu sana'a suke fuskanta, mutum sai ya tambaye ki kuɗin abu ki ta sawa kullum, ya tambaye ki ya fi sau 10 amma ba zai saya ba.
To da irin wa'innan akan ɗan samu irin wa'innan, amma wani sa'in ko sun yi, akwai wa'inda ina ga akwai wata da muka yi kwanan can, kullum takan tambaye ni, takan tambaye ni, ban taɓa ƙosawa ba. Wata rana kuma ɗin Allah ya sai ta zo ta yi siyayya kuma mai dama.
Masha Allah.
So wani ɗin ko baya kusa ne ba zai iya zuwa ya gani da ido ba, ya dinga tunanin haka ne ba haka ba. But ba yadda za ka yi, dole kai in kana sana'a, idan customer ya zo ya tambaye ka, sai ka ba shi amsa. Shi kenan.
Masha Allah. To tun da farawanki daga shago kika fara, ko kuma kin fara ne daga gida daga baya kika ji ra'ayin ki buɗe shago?
Daga gida muka fara tun farko, muna da online page. To tafiya ana tafiya ana tafiya, sai muka ga wasu ma ba su san sizes ɗinsu ba, so suna son su zo su gani ko su gwada. So daga nan dai demand ɗin ya sa dai muka ce to gara a buɗe shago. It's easier mutane su samu access, saboda ba za ka buɗe gidanka ba.
Haka ne kam.
Ka bari mutane kawai, yanzu yadda zamani ya zo, ka ce wai mutum zai zo gidanka ya duba kaya. To shagon daga nan dai muka buɗe shi kuma alhamdulillah.
Masha Allah, yanzu akwai bambanci tsakanin shagon da gida ko kuma?
Akwai bambanci sosai, saboda yanzu mutane muna da address ɗinmu, we are on Google. In kai googling ɗinmu za ka ga address ɗinmu. So haka through haka ma muna samun more mutane su san da mu su zo. So mutane da yawa wannan address ɗin kana da shago gives more authenticity. Wani kawai zai ganka ko maybe a filin Facebook ya ga tallan kaya, zai ce okay, to ina shagon ku yake? Saboda yanzu akwai businesses da suke nan kawai suna cutar mutane ne.
Haka ne.
Ba wai real businesses ba ne ba. So mutane da yawa sukan ɗan ji tsoro in abu kawai online ne. But idan akwai address yana baka credibility. So wani ma ko bai zo ba, as long as ya ga kana da shago, zai iya aikowa ko kuma kawai ya siya, ya san dai ga location ɗinka.
Ga shago ne, haka ne kan sosai sosai. Amma yawanci wasu suna cewa irin suna fuskantar ƙalubale sosai da kama shago, ga kuɗin haya, kuɗin wuta, duka dai.
To sai ka yi, aka ce cut your cloth according to your size.
Haka ne kam.
So shago does not mean, akwai shaguna masu daidai wanda ba sai ka je ka biya zunzurutun kuɗi ba, ka zo shekara ɗaya ka kasa ƙara biya.
Ka kasa, haka ne.
Komi sai ka yi analysis, ka ga nawa kake samu, ina wani irin shago za ka kama. Ba wani ko dan ya buɗe shago a Maitama ba, kai ma daga fara ka ce bari in je in kama shago.
Haka ne.
It depends, kowa samun shi daban. So komi ka yi shi daidai, ka dai gyara wurinka ko a ina kake, in dai kana da abin da mutane suke so za su biyo ka.
Sosai ma. To a yanzu idan kina da abu ɗaya as a wish, me zaki buƙata?
Wish. Ya daɗa bunƙasa, mutane su ƙara sani, because akwai mata da yawa da ba su san da irin wannan, ba su san da mu ba, kuma sai kiga suna da buƙatar irin wa'innan kayan, sai su ta tunanin to in ba su yi tafiya ba misali, wa za su ba ya siyo musu, kuma a ina ko sun yi tafiyan ma a ina za su samu. Nakan samu calls mutane ko in sun yi tafiya, "Dan Allah ina zan samu ko irin kayanki, ko dan baki da irin sizes ina, irin plus size, ina zan samu?"
So kuma wani lokaci ma ko sun je neman su samu, za ki ga ya fi tsada. Sai su dawo su ce wai to ya ake muke yi, mu namu bai kai haka ba. So kawai wish ɗina kenan, mata su san da mu, saboda akwai need for duk mace da take aiki, kai mata ma da take zaman gida, zaman aure. Kowace mace ce, ba kullum za ki saka atamfa ba.
Sosai.
Akwai inda za ki je you need formal kaya na mutunci.
Kaya, haka ne.
So one way or the other mace tana buƙatar irin wa'innan. So wish ɗina kawai a ce mata sun san da mu, da za su samu easy access su samu irin wa'innan kaya.
Kuma kin ga a irin wannan zamanin ma yawanci ana complain na mata ba su cika suturce jikinsu a wasu abubuwan event ko wani abu ba. Wadda kin ga in har da za mu gane da irin wannan kayan ne za ka saka, jiki bai buɗe ba, ba komai, kuma za ka iya yin su bridal shower ɗin kamar yadda kika faɗa da shi. Abu ne da zai kawo mana ci gaba sosai.
Sosai ma kuwa. Zai taimaka saboda shi kaya ne mai suturta jiki, kuma ka suturta jiki kuma ka yi kyau.
Haka ne.
So all win-win.
Amma yanzu na ka shi abubuwan event ɗin, kuna samun mutane da dama da suke zuwa su wannan?
Ana, in fact ko yau da safe ina da na tashi ina tunanin, because ana ɗan buƙata, sai ki ga mutane suna ta tambaya. Na ce to I'll even zan ba da himma. Dan na ɗan yi neglecting wannan aspect ɗin kaɗan. Na fi concentrating akan irin kayan aiki, ma'aikata sun fi buƙatar su da sauransu, ko su sports haka da ko casual kaya, sai ki ga akan kira.
Na office.
Usually na kai wannan in ce sai mutum ya yi order, ka ba da time. Wasu sukan ce a ɗinka musu. To muna da designers da suke yi. So ban dai ba da gaskiya himma sosai ta nan ba, but za mu ƙara himma akan wannan ɓangaren sosai.
Masha Allah. To Hajiya Umma, wani shawara zaki ba wa mata 'yan uwanki wajen bunƙasa kansu a sana'a?
Shawara ta dai ita ce duk wadda ta fara sana'a, ita dai sana'a ba tana da ɗan wuya, ba ta da sauƙi sosai sosai.
Haka ne.
Za ka fara, za ka yi meeting challenges, ƙalubale a kan hanya. To wannan ƙalubalen kada ya sa ka yi sanyi a gwiwa ka ce ko ka daina.
Haka ne.
Shi ya kamata ya sa ka zama stronger, ka jajirce. Saboda yanzu akwai so many, akwai hanyoyi da dama na taimako, resources, akwai courses, misali akwai groups haka za ki ga na mata ko a Facebook ma suna nan da yawa na sana'a, na tallafi haka, a koya maka wasu abubuwa. So kawai mace ta jajirce. Shi sana'a kuma ta tuna me yasa ta fara, dalilin da yasa ta fara. In abu ya yi zafi, mace ta tuna me yasa ta fara wannan sana'a. Shi zai ya sa ta yunƙura ta ci gaba da yi. Saboda sana'a abu ne mai kyau. Idan mace ba ta aiki, kada ta zauna haka nan. Ko yaya ƙalila, in tana da wani interest a wani abu, ta yi sana'a. Yana da kyau sosai.
Sosai ma kam. To masha Allah. To masu kallon mu, duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Kallabi a yau tare da baƙuwar tamu ta yau, wato Hajiya Umma Bamalli, wacce ta kasance ita ce CEO na Trendy Outlet, wacce ta kasance tana sai da abayu da kuma kayan da mata masu zuwa aiki za su na buƙata su saka a jikinsu. A madadin waɗanda suka ɗauki nauyin kawo wannan shiri da kuma ni mai gabatarwa nake cewa ku